Barkanku da zuwa tashar AMD. Wata mawaƙiya ta jujjuya waƙoƙin Ado Gwanja wanda ya da cas da kuma war, yayin da mutane suka hau kanta suka yi ca akan lamarin wannan juya waƙoƙi da ta yi. So kafin je mu je menene yake faruwa a dangane da wannan lamari, menene kuma ake so a yi mata a dangane da wannan juya waƙoƙi da ta yi zuwa komawa yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Kuma kun san wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Wannan mawaƙiya Sidiya Hajiya haƙiƙanin gaskiya ta ba da mamaki ƙwarai da gaske yayin da ta yi ƙoƙarin juya waƙoƙin Ado Gwanja ya zuwa na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan ya yi matuƙar ba da mamaki a dangane da mutane waɗanda suke bibiyar al'amuran yau da kullum, yayin da kuma hakan ya bar baya da ƙura, yayin da wannan babban shahararren mawaƙin na da wanda ya daɗe yana waƙa Sunusi Alo, yayin da ya fito yana ƙalubalantar lamarin, yake ganin cewa ba daidai ba ne a ɗau waƙoƙin fitsara da kuma batsa ana juyawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da tsammanin cewa ana yabansa. Wannan ba al'amari ba ne wanda muke ganin cewa ya dace. Hakikanin gaskiya ya kamata a ce in za mu yi abu mu dinga sanin menene ya kamata mu aikata kafin mu aikata. Ba wai mu zo muna wasu abubuwa kamar mutane waɗanda ba su san abin da suke yi ba. Wannan yanayi ya nuna cewa babu shakka Sunusi Alo ya fusata, kuma sauran mutane mabiyansa ma sun fusata duba da cewa an bi shi ana yin comment da kamar haka. Babu shakka mu kanmu muna ganin cewa wannan lamari ne wanda bai dace ba. Idan kuma an ce za a ci gaba da irin wannan, to kaga babu shakka taɓarɓarewa ta yi yawa. Kowa sai yi waƙar fitsara a juyawa ma'aiki, wanda shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam komai nashi mai tsarki ne, ba kuma ya haɗa abubuwa waɗanda ba su da tsarki a cikin tafiyarsa. Haka zalika a cikin abubuwan da za a haɗa shi da shi a ambace su, to bai kamata a ce akwai abu na fitsara ba wanda kuma za a juya shi ya koma mai kyau. Sai dai waɗansu suna ganin cewa ai abu ne na fitsara aka juya shi ya koma mai kyau, to don haka ba laifi ba ne. To irin waɗannan abubuwa suna ta dai faruwa yanzu haka a cikin dandalin na TikTok da kuma shauran shafukan sada zumunta a dangane da wannan lamari. Kowa yana faɗan albarkacin bakinsa. Sai dai kuma babu shakka ta ɓangaren Sidiya Hajiya har yanzu ba a ji wani abu da ya fito daga bakinta ba a dangane da wannan caccaka tata da ake wasu suke ganin cewa bai dace ba, yayin da shahararren mawaƙi ma ya fito ya caccake ta, wanda kuma ake ganin shi ma a da wannan mawaƙi ba mawaƙi ba ne wanda yake waƙoƙi waɗanda suke masu kyau. To sai ake ganin shi yanzu ya dawo ya yi daidai ne, ko kuma ana ganin cewa shi idan dai ya ga ɓarna zai iya fitowa ya magana bayan shi kuma ya aikata ɓarna a da. To idan kuma ka aikata ɓarna a da yanzu kuma ka tuba, ai ba wani laifi ba ne dama. Yanayin yadda mutane suke ta cewa kenan, kowa fa da irin abubuwan da yake faɗa, wannan ra'ayinsa ya yi daidai da na wannan, wannan kuma ra'ayinsa bai daidai da na wannan ba a dangane da wannan turka-turka da ake ciki yanzu haka. Sai dai babu shakka shi dai yanzu wannan mawaƙi tun da ya faɗa kuma ya ja bakinsa ya gum, duba da cewa ya san dai dole za a mai da martani, walau na daɗi walau kuma na rashin daɗi. Amma ita kam Sidiya Hajiya bata ce komai ba, haka zalika mabiyanta waɗanda suke tafi tare ba su ce komai ba har yanzu a dangane da aukuwa al'amarin. Kamar dai yadda wasu suke cewa, babu shakka shi ma mawaƙi jarumin Ado Gwanja ko shi da yi wannan waƙoƙi bai wanye lafiya ba, duba da cewa an gama yin analysis akan waƙoƙin, an tabbatar da cewa waƙoƙin nan na batsa ne. To da ma ba a tabbatar da haka ba kuma duniya ba ta shaida akan lamarin ba, kaga da babu laifi idan ta ɗauka ta hau wannan waƙa. Daga ɓangaren waɗanda fa suke ganin ba ta daidai ɗin ba, daga ɓangaren waɗanda kuma suke ganin ta daidai ɗin, har ila yau har yanzu suna ci gaba da cewa babu shakka Sidiya Allah ya ƙara ƙarfin gwiwar ci gaba da yabo wajen ganin cewa kin ba da mara kunya. Kaga duk wanda zai wata waƙa ta fitsara, idan ya san dama ba dan Allah yake ba dan fitsara yake, san za a juya ta, to fa za ta rage mai ƙarfin waƙa. So a nan ne zai ga cewa ya dace a ce ya bar ma yin waƙar ta batsa tunda ba ta da wani alfanu, don kuwa ana komar da ita yabo, tunda shi a zuciyarsa har ga Allah ya yi ta ne don fitsara, to ina laifi kuma an ce ta koma yabo, to fa lalle akwai matsala. To irin wannan ne za su duba waɗanda suke yin wannan waƙoƙi na batsa, yanayin yadda waɗansu hasashensu kuma da tunaninsu da hangensu ya kai su kenan suke faɗa.
So mu dai a nan ba mu da ta cewa gaskiya, sai dai Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu gane hanyar gaskiya a kowane irin lamari. Kuma za mu kawo tambaya wa gare ku masu sauraron mu, shin ya kuke gani a dangane da wannan lamari? Ya dace ta ci gaba da ɗaukar waɗannan irin waƙoƙi tana bi tana yabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da su, ko kuma bai dace ba? Ya dace ta tsaya ne a nan tunda an mata magana kuma an tabbatar mata da cewa ba daidai ba ne? Shin haka ɗin ne ba daidai ɗin ba ne ko kuma daidai ne? Muna jiran ra'ayoyinku ta comment domin mu ji menene a cikin zukatan masoyanmu waɗanda suke bibiyar mu na yau da kullum. Muna godiya a bisa tare-tare da kuke da mu. AMD TV Hausa ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum. Muna jiran ku, mun ba ku dama ta musamman.